Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa masu sauraron mu a faɗin duniya da Afirka da ma Najeriya baki ɗaya. Yau za mu ƙara saduwa da ku kamar yadda aka saba a wannan tasha da aka buɗe sabuwa mai taken shafin ƙorafe-ƙorafai da tambayoyi ga mai martaba mai girma Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayun jihar Nasarawa da ma Najeriya da Afirka baki ɗaya, kuma magayakin Are Igon Eron kuma Kuyambanan Saƙo. Wanda insha Allahu muna ɗauke da tambayoyi daban-daban daga sassa da wurare da dama wa'anda jama'a suka yi ta aikawa daga ofis ɗina ni Muhammad Sa'id Kasim, wanda insha Allahu yanzu insha Allahu za mu yi ta tambayar mai girma Sarkin Mayu irin saƙonnin da kuka aika tare kuma da amsoshi da za mu saurara daga gare shi. Mai girma Dr. Shehu, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna muku barka da warhaka. Muna kuma barka da saduwa a cikin wannan lokuta mai albarkar gaske. Yau ma Allah ya ba mu dama za mu ƙara amsa tambayoyinku da wadda suka share da wadda suka like da wadda kuma ya ji bai amsa da ba amsa nashi ba, to ya haƙuri, tambaya yana nan zuwa kan nashi insha Allah.
To alhamdulillahi, yan uwa masu sauraron mu kuma masu kallon mu a wannan tasha a daidai wannan lokaci. Da akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa da tambayoyi da suka shiga yanar gizo ɗinmu, wanda tambayar tana cewa, mai girma Dr. Shehu Sarkin Mayu, tambayar daga mutane ne da yawa, shi yasa ba za mu ce wane da wane ba, don aƙalla mutum 450 ne suka yi wannan tambaya. Mun saurari wasu jawabai da wasu abubuwa da suka yi ta faruwa a jihar Kano na Najeriya, wanda wani mutum ya fita ana iƙirarin cewa ya auri aljana, kuma aljana ce ta raya shi, ta shayar da shi, ta tufatar da shi. A daga ƙarshe gwamnatin jihar Kano suka tara masana da malamai, aka tuhume shi, aka yi ta tambaya, duk da dai ya ƙaryata kansa da kansa. To amma tambayoyin da aka yi ga mai girma Dr. Shehu Sarkin Mayu ita ce, shin da gaske ɗan adam kan iya auren aljana? Kuma bayan haka, shin da gaske ne yanda ya ce yana da wasu wurare da ya ajiye na ajiye aljani, masaukin aljani ne na duniya, hakan kan iya faruwa?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wato na farko dai, ga masu wayannan tambayoyi da suke yi, sun yi tambayoyi masu ma'ana. Kuma ni kaina ma kafin a kai ga haka akwai wanda suka kira ni da yawa a waya. Wasu kuma sun yi tattaki ne ma sun zo har gida mun yi zama da su bayan akan wannan zama ɗin. Kuma a gaskiya mutum ɗan adam da aljani suna da alaƙa, kyakkyawar alaƙa. Sai dai akwai kuma da yawa masu yin ƙarya da cewa aljani ya ce ko kuma aljani ya yi kaza a saɓanin abin da ba haka ba ne. Wannan tabbas yana yiwuwa kuwa. Dalili kuwa shine akwai masu hulɗa da aljanu, kai kanka ka sani. Ana zuwa min da mutane masu aljanu, kuma aljanun sukan iya tura mutum wuri su ce ka je gurin wane, shi ne warakanka, kuma ana zuwa wurin za a samu shi ne warakan. To duka wannan suna irin wannan alaƙa. To amma sau da yawa irin wannan zunzurutun ƙarya, mutum ya cewa shi ya auri aljana ko kuma har sun aihu suna da mu'amala da aljani ko aljana, wannan ƙarya ne. Don duk mutumin da yake da mu'amala da aljani, gaskiya za ka samu baya fita duniya ya cewa ni na auri aljana. Akwai aljani yana iya auren mace ta kasa aure. Na farko, aljani yakan iya auren mace su yi ta ‘ya'ya da shi, tana ganin ‘ya'yan amma ba a zahiri ba. Ko da ta ɗauki ciki sai su lalata cikin in ba nasun ba. Aljani yana iya yin wannan. Na uku kuma aljani yakan iya yin abin da mutum zai iya baka mutum ku yi agreement da shi. Akwai masu neman su ai, saboda aljanu da ka gani akwai fararen su, akwai baƙaƙen su, kuma akwai musulman su, akwai kuma kafiran su, akwai masu taimakawa mutum, akwai da kuma ba sa taimakawa, akwai masu cutarwa ko da kuma ba sa cutarwa. Suna nan daban-daban kamar yadda muke a cikin mutane, haka suke mu'amalolinsu. Saboda haka wannan gaskiya, wannan abin da zan ce wannan gwamnatin Kano ta yi, musamman wannan gwamnati na shi Ganduje, Wato gaskiya sun yi abin da ya dace. Mu kanmu majalisar namu na sarakuna na Mayu mun tattaki akan lamarin, muna jira mu gani surutan da yake yi akan za a dakatar da shi, mu neme shi, masarauta ta neme shi, a zauna a tantance shi, saboda ni tun daga jin magana na san wannan yana neman tuwo ne, amma irin wannan ba sai mutum ka yi ƙarya Allah zai baka abinci ba. Saboda haka don Allah don Annabi yana da kyau duk irin wa'innan masu tambayoyi, tambayan ya yi kyau ƙwarai. Kamar ni kaga yau dalilin dalili yasa kai ma za ka san wani abin da duk duniya ba da ya sani, ko iyali na ban gaya mata ba, kuma ba zan faɗa da niyan dan alfahari ba. Na farko ni wannan abu na yi gado ne, kakan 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 kaka, tun asalin mu gado muka yi wannan. Kuma sanin kanka ina da abin da na zan yi wadda nake da business da nake yi ya ishe ni. Kurin wannan harkokin na magunguna muna dai taimakawa al'umma ne, amma ba komai muke karɓa nan su, kuma ba abin da za su ba mu sai dai addu'a da ake mana ma, alhamdulillah. Ni ɗin da kake gani, akwai aljanar da ta yi hulɗa da kakana, ba mahaifina ba. Ta mun yi magana da ita baka da baka, ba wanda zai ce wannan ƙarya ne. Suna iya bayyana maka, amma ba wai wani ma'amala a ce wanda za a ce wani abu ba. Ta sun yi hulɗa da kakana, yana ganin ta tana ganin shi. Amma lokacin da zamani na mahaifina har ya yi wafati bai taɓa ganin ta ba, dan bai taɓa ganin ta ba, sai zamani na Allah ya taimaka ta zo gaba da gaba take ce mun mu tana son mu hulɗa, kuma tana son ma ta aure ni. Wannan tabbas ne, ba ƙarya ne ba. Ni na ce mata ta yi haƙuri, abin da nake so taimaka wa al'umma, ya kasance duk taimakon da za a ba su a samu nasara. Addu'a ne an ɗaga hannu, Allah bawan Allah ga wani ya ce a roƙa mishi Allah, kuɗi yake nima, a sarauta ce, kujera ce ta ofis, matsala ce, cututtuka ne da suke ƙasashen duniya, mun ɗaga sukan iya tallafa mana ana samun nasara. Amma wannan ba wai sai ka fita ka duniya kana ta zunzurutun ƙarya cewa kai aljana ce, matarka ma ta santa, kakan kiranta su zauna. Waye kai? Aljani baya irin wannan gaskiya. Aljani duk yadda kake neman shi, idan ka nemi aljani ba shi ne ya neme ka ba ma, suna da sharaɗi da yawa wanda za su sa ka ka zama ɓata ko halaka ko kuma ka haukace ko kuma ka shiga wani yanayi. Saboda irin wannan aljanu suna da yawan wannan damuwoyi sosai, dan ba za su yadda na farko idan ka nemi aljani, in ma ya yaddan kenan za ku yi hulɗa, sai ya tambaye ka a cikin sallolinka ka ware guda ɗaya ko ɗaya a ciki, a ce sallan mangariba ko asubahi, suna irin wannan tsiya, ko ga wani tsohon su ka riƙa musu sajjaja. To kaga duk musulmin kirki da wanda ya san Allah ba zai shiga wannan taɓewa ba. To saboda haka Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu, kuma Allah ya ƙara zaunar da mu lafiya. Irin wayannan ɓata gari da suke fitowa su neman tuwo irin wannan ba laifi ba ne ka nemi abinci, in magani ne ka bayar ba laifi ba ne, amma duk abin da ya zama irin wannan abin da ya riga da ya wuce, musulunci ya wucar mana da abubuwa, an samu ci gaba, bai dace a riƙa ƙirƙiro ƙarya ko rege ana layi wa mutane. Ni kaina yanzu kaga layi da ake mun baya da na iya ne. So da yawa mutane mutum ya kwana 2 kwana 3, kaga wannan ba ƙarya ne ba. In ba din da yake tambayoyin jama'a ma yawa ba, ba da lokacin amsa wannan. Dan rabona da fitan magana tun lokacin da Shehu Dahiru Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, wasu da suka tafi gidan shi, wata mai aman kwalabe da kuma kashi na ƙarafuna, muka taimaka kan lamarin, na fita na magana ba har yanzu in ba yau ba ban sake samun lokacin wannan magana ba. To gaskiya yana da kyau masu magunguna, muna ƙara jawo hankali da gwamnati ta ƙara sa ido akan irin wa'innan lamarin. Abin da suka yi yayi daidai, kuma Allah ya tsare mu, ya ƙara tona asirin fiye da wa'inda suke zaluntar mutane irin wannan haka. Dan ba iya Najeriya ba ne, ba Ghana ba ne, ba Saudiya ba ne, ba America ba ne, ba ko ina akwai ɓata gari irin wannan, su suke ɓata wa mutane irin al'amura. Saboda haka to Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu, kuma na amsa tambayoyin nasu, don Allah su yi haƙuri, Allah ya ƙara mana lafiya ƙwarai kuwa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Masu kallon mu a daidai war haka, ina fata waɗanda suka yi wannan tambaya za su ji daɗi da kuma gamsuwa da amsoshin da Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu ya bayar. Mai martaba Dr. Shehu Sarkin Mayu, mai tambaya ta gaba sunanta ta ce ga saƙonta da ta tura kamar haka, amma ta shashin WhatsApp ne, wanda take cewa: "Malam, assalamu alaikum, barkanka da warhaka, fatan an tashi lafiya.
Yaya iyali, ya ƙoƙari da jama'a? Allah ya ƙara ma aminci da ɗaukaka.
Amin.
Allah kuma ya ƙara kariya, Allah ya ɗaura ka kan shaidanu.
Amin.
Ta ce, ni dai sunana Hajiya Zainab daga garin Maiduguri, jihar Borno a Najeriya. Ta ce a wajen shekara 2 muna da mahaifiya wacce muke jinyanta. Mun yi ta karɓan magunguna daga wurare daban-daban, amma ba a samu nasara ba, sai dai alhamdulillahi an ɗan samu laɓewan abin. So da yawa in muka je wurare ana cewa mahaifiyarmu tana fama ne da matsalar maita ko mayu na bibiyanta ko kuma matsalar baƙaƙen iska. To abin da na kasa ganewa shine ciwon tata ɓangaren kanta ɗaya na yawan ciwo, ba ta barci, kuma cikinta na yawan kumbura, kuma ba ta iya cin abinci sosai. So da yawa takan yawan razana. Ta ce da Allah ina son dakta ya taimaka ko zai iya gano mana wannan wace irin matsala ce, don muna son mu taho to waje da nisa. Na.
Salamu alaikum. A Malama Zainab, kin yi tambaya mai ma'ana. Eh, ƙwarai da gaske game da kin yi tambayoyi ne wadda aka kasa gane kanshi. To amma na farko ta tura da sunan mahaifiyar ko kuma kurin ta dai ce mahaifiyar ne?
Eh, ta tura da sunan mahaifiyanta, wanda take cewa sunan mahaifiyanta Hajiya, wai dai an fi kiranta da Hajiya Hajiji.
Hajiya ko Hajiya?
Kawai Hajiya ake kiran mahaifiyarta.
Duba mana time ɗin namu yanzu, ƙarfe nawa muke ciki?
Yanzu muna ƙarfe 1:10.
Na rana kenan?
Eh, na rana a yau ranar Alhamis, yau Laraba, wanda ya daidai da 28 ga watan Shawwal, a 9 ga watan Junairu.
Na'am, to alhamdulillah. Wato Zainaba, yau zan miki bayani kuma a yanayin baiwar da Allah ya bamu daidai gwargwado. A zahiri yadda kuke zuwa kuma ana jinya ne daban, ciwo daban. To saboda haka abu da za mu yi a bayani da zan muku akan lamarin gyatuma shine practically. A gaskiya abu ne wanda ya shafi maita, kuma abu ne da suka haɗa kai da iska ɗin tabbas. To amma asalin abun mayu ne suka tura su, saboda su in sun ce za su yi abin za a iya ganewa ko a gano lamarin. Shi yasa dalilin da yasa suke wahalar da ku, don kuma ba ta bacci kuma ba ta iya cin abinci. Idan kin kalla bidiyo na duk abin da na faɗa za ki tabbatar da abin haka ne, kuma jikinta na yawan zafi, kunnenta kuma yana yawan toshewa. Wannan tabbas iya taƙaice saboda sirri, duk da dai kin riga da kin faɗa suna kuma ba kowa ne ya san daga ina kike ba. To idan Allah ya sa kin bibiye shafin mu, za a iya zuwa da ita ko a zo min da ɗan kwalinta. Da aka zo da ɗan kwalinta za mu yi abin da za mu yi, Allah zai shiga lamarin kuma Allah zai warware wahala ta ƙare ƙwarai kuwa. Assalamu alaikum. Sai tambaya ta gaba.